Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da kuke gani dai, gama a cikin wannan kwata ta ƙaramar hukumar Bakori, kuma a inda muke ta tattauna da wa'annan bayan Allah masu wannan sana'a. Kamar da kuke gani dai, ita ma wannan huskar ba baƙuwa bace, kun taɓa ganin ta. To yanzu ma dai gashi Allah ya kawo mu a karo na biyu, kuma gashi mun iske shi a bakin daga. Amma dai insha Allah ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda abin yake. Za mu so mu ji ka ƙara bayyana kanka kafin mu tafi kai tsaye.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai sunana Ismail Tukur, amma akan fi kira na da ɗan malikin fawa inkiya, ko ka ce Saman Gida.
Na'am. So, Saman Gida, kamar yadda muka sani, an maka kirari wancan karin da cewa in dai hiɗa ce to ba ta gagara a gabanka. Saboda wancan lokacin ka yi ikirarin wai kai ko giwa in dai aka kwantar da ita, in dai ganta kwance, ka san da ka yi ta. Abin yana da har yanzu koko dai?
A tana nan har gobe, ai in dai ta riga ta zo nan to he ta jira.
Ta zama nama.
Wallahi ta zama nama.
To, sarkin hiɗa, akwai abubuwan da muka ga sun canza a wannan kwata taku.
Na'am.
A da lokacin da muka zo mun iske kuna da tanki kwara ɗaya na ruwa, amma yanzu mun ga an wadata ku da ruwa.
Tabbas.
Sannan kuma mun ga kwatan nan da an ƙara gyara ta, an yi muku fenti, abubuwa dai duk gasu nan masha Allah suna ta gyaruwa.
Na'am.
Wani godiya za kai ko fatan alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma mai girma ciyaman Abubakar Musa Barde na ƙaramar hukumar Bakori?
To, alhamdulillah, mu dai wannan gwamnati dole dole mu gode mata. Domin wannan aiki da ya gani mun ɗau shekara da shekaru muna fatan ai mana shi. To Allah bai kawo lokaci ba sai a wannan gwamnati ta Malam Umar Dikko Radda. Saboda haka za mu yi mai godiya da fatan alkhairi. Shi kuma mai girma ciyaman mariganyi, muna mai fatan Allah ya ji kanshi ya gafarta mai.
Amin saboda annabi.
To, bugu da ƙari kuma za mu ƙara miƙa saƙon gaisuwar mu ga mai girma tsohon ciyaman Ali Mamman Mai Citta kenan. Domin duk wannan aiki da ka gani nashi ne. To sai kuma batun ruwa da kake magana da sauran 'yan sauran gyare-gyare da aka yi mana da aka yi abubuwan da aka yi mana. To shi kuma aikin wannan ciyaman ne mai ci yanzu. Shi ma muna mai godiya, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
To, sarkin yanka, mun sani cewa ka san an ce wai mai da halacci sai ɗan kirki, kuma gashi an kaɗa gangar zaɓe, ko in ce za a kaɗa gangar zaɓe. Ya kake gani, za ku mai da wannan halacci da aka maku koko dai ya abin yake?
To, ita siyasa da kake gani 'yanci ce. Kuma tsakani ga Allah halacci i za a maida ga wanda aka yi mahalacci. Saboda ka san shi al'amarin siyasa yanda yake, ko ba haka bane ba? Muna mai fata alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi dama da iko na ci gaba da wannan mulki. Mu kuma da aka yi muwa za mu rama da abin da aka yi mana in Allah ya yarda.
Za ku saka da abin da aka saka aka yi maku kenan.
Yawwa, walau na sharri Yawwa, duk abin da aka yi mana da shi za mu rama.
walau na alkhairi. To da ba ai Allah ya ce za a sayyi'atu sayyi'atu misla, in kuma an maka abin kyakkyawa to kamar da kyakkyawa, an maka mummuna kamar da wani mummuna. A ƙarshe, sarkin hida, me ya sanya da mun sani sadda muna yara ƙanana mun san cewa in za a yi hida muna ganin ana kwantar da dabba ƙasa ne, amma yanzu na ga daga tsaye ake hida. Wani samun ci gaba ne aka koko ya abin yake ne, ko kuma kuna yin hida daga tsaye?
Eh, gaskiya wani ci gaba ne da aka samu, saboda duba da za ka ga dukkan abubuwa da ka sani daga lokacin da ka ce kuna yara, to za mu iya ɗauka daga shekara 20, 25 baya. To ka ko Allah na tuba, ko yanayin aski ma da ake yi ko yankan kumba ai ya canza a wancan lokacin.
Gaskiya ne, gaskiya.
Duba da irin zamani da ya zo yanzu, to mu ma zamanin ne ya riske mu. Hakan aka caccanza.
Kawo
Mu ma nan gaba in Allah ya da na ƙasa mu in suka taso za mu ga sun zo da wasu sababbin abubuwa.
Akwai wani godiya ko wani fatan alkhairi da kake so kai ma sarkin fawa na ƙaramar kuma Bakori?
Na'am, godiya dole za mu yi mai godiya, domin wancan bawan Allah mutumin kirki ne. Kuma Allah ya haɗa mu da shi muna jin daɗin mulkin nan nashi. Saboda tsakani ga Allah, daga lokacin da aka ce an mai wannan naɗin zuwa yanzu, mun samu abubuwa na alkhairi daban-daban, fanni daban-daban, wanda mu ma kanmu in muka ce za mu tsaya mu lissafa su, to wallahi suna da yawa. Sai dai fatan alkhairi tsakaninmu da shi. Ubangiji Allah ya mai tsawancin kwana yanda zai jagorance mu. Kuma wallahi mulkin shi da kake gani yana aiwatar da shi ne cikin adalci, saboda duk wanda ka san yayi abin da ba daidai ba, wallahi ba zai goyon mai baya ba.
Ba magana yana kusa da shi.
Ko da kau gidansu ɗaya.
La ilaha illallah.
To kaga ko haka ake son shugaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Magana alfarma akwai ta, to amma ba wai inda kai laifi ba.
Na'am, in dai kai laifi zaka anshi hukunci.
To wallahi an hukunta ka ko kai waye.
Sarkin yanka, muna godiya.
To Allah saka da.
Yaran nan.